Alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da 'yan uwa kuka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta ita ce game da bayanin da ka yi wancan satin akan yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyar ƙarshe. Tashin idan mutum, to shin idan mutum bai samu wata raka'ar ba sai aka zo tahiyar ƙarshe, shin zai yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran addu'o'i, ko kuma sai zai bari sai tahiyar ƙarshe a wajensa sannan ya yi salati da sauran addu'o'i? Eh, a zahir zai yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma yi sauran addu'o'i din, tunda abin da liman yake yi kenan, duk da wajensa ba raka'ar ƙarshe bace, ba tahiyar ƙarshe bace, amma al'aula gare shi yayi tahiyar bayan yayi bayan ya wato inda ba zai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam to ai ba zai tahiyar ba ma, in yana ganin wannan zaman sai ya sake shi. Bal zai yi, shine aula bisa ya zauna ya gum a cikin sallah. Babu inda aka ce ai shiru a cikin sallah, babu wani waje da aka ce ai shiru illa yayin da liman yake karatu kana jin karatunsa a wajen waɗanda suka ce ba zai bi shi ba. Shi ma kuma a wajen kowa da kowa in sura ne shine aka ce ka saurara, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. Wannan a wajen kowa da kowa. In sura ne shine wannan a wajen kowa ba za ka bi shi ba, amma in Fatiha ne to shi za ka karanta a wajen wanda suka ce sai ka karanta Fatiha, kamar yadda yake a mazhabar Shafi'i rahmatullahi alaihi. Amma ba inda aka ce a yi shiru a cikin sallah. Saboda haka yayin da ka zo ka samu tahiyar ƙarshe kawai tare da liman, kaga ba ka samu hukuncin sallah ba. Amma kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka zo a cikin masallaci kuka same ni, ku fakunu ma'i alal hay'ati allati wajadtumuni, ku kasance tare da ni a hay'ar da kuka same ni. Wato in yana sujada su bi shi a sujada. Amma za a yadda za ka ga waɗansu suna yi, idan mutum ya zo ya sami liman yana zaune yana tayya, sai su tsuguna su jira in yi sallama sannan sai su miƙe su ce za su fara sallah. Wannan sun kubtan ma, sun fauce ma kansu fa'ida, dan ba su shiga cikin sallah tare da liman ba. Kuma abin da yake mafi rinjaye, kamar da muka rinjaye wajen karatuttuka a wannan daban-daban da muka yi, shine cewa mutum yana samun falalar jam'i da riskar mafi ƙarancin juz'i na sallah. In dai ka zo ka shiga cikin sallah kafin liman ya sallama, ka samu ladan jam'i. Saboda haka ka ce za ka zauna ka jira liman sai ya sallama tukuna sannan ka tashi kai kuma ka fara sallar taka ka tsuguna. Na farko dai wannan tsugunan ba a san shi ba, babu an da aka amince shi a cikin wani littafin fiqh, ballantana littafin hadisi. To amma in ka shiga din kuma ka shiga ka zauna kai shiru, shi ma wannan shiru ba shi da asali. Babu asali a cikin sallah na kan cewa ka shiga cikin sallah kai shiru ba za ka yi wani zikiri ba. Inda kawai aka ce kai shiru shine in kana sauraron karatun liman inda yake bayyana karatu. To amma in ka zauna a cikin tahiyar ƙarshe din, kai tahiyar, sannan kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kai addu'a. Ai dama ce haka addu'a har wato wajen sallar yayi maka yawa, inda zaka wato wajen addu'ar yayi maka yawa a cikin sallah da kana ganin kan cewa ba za ka iya yin addu'a a lokacin ba, sai kai addu'a. Kuma yin addu'ar ba ta sa ka ta fitar da sallar taka daga hay'arta ba, cewa ka yi addu'a inda ba a addu'a. Bal kamar yadda muka gani a darasin wancan makon, makon da yake kafin wancan, cewa a kusan ko'ina a cikin sallah akwai addu'a. A tsayuwa ana yi, a ɗagowa daga a ruku'u ana yi, a ɗagowa daga ruku'u ana yi, a sujada ana yi, a ɗagowa daga sujada ana yi, a zama na tahiyar farko ana yi, a zama na tahiyar ƙarshe ana yi. Saboda haka ka yi sujadar, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi addu'ar, shine aula. Alaikum salam.
Na ce malam, kamar yanzu kabarbarin nan da kake faɗa da ruku'u da kama abin nan da zama, malam, ba za a ɗan umarci wani kana faɗa masa mutane suna gani yanda za a ƙara ƙwarewa a kan?
Allah ya ƙara lafiya.
Akwai wani bawan Allah da ya turo min clip na sallah da raka'a biyu da Sheikh Nasiruddin Al-Albani yayi. Kun akwai wanda ya taba, akwai wanda ya gani? Eh, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani. To ya dai ni dai na ga Albani, na san yayi kama da shi. Yayi kama da shi. Amma ni ma kuma gaskiya da ban mamaki a ce Sheikh Al-Albani yayi. Amma in haka, amma dai yanda yayi ta din kusan yadda yake a cikin sifatus sala.
Sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. So babu ba laifi mutum ya nemi wannan yayi, in ma ba Sheikh Nasiruddin Albani ba ne, ya dai bayyana yadda hay'ar sallah take ga duk wanda ya karanta sifatu sala, in ya gani zai ga haka take. Sai a tutura mutane su gani. Na'am, a nuna a nan din.
Ka umarci wani kana faɗa masa yana yi, mutane suna gani.
To insha Allah za a yi, insha Allah bi idnillah. To na'am, wane ne yake daga? Ahmad.
Idan mutum ya zo ya riski, da yawa yana faruwa, mutum ya zo ya riski liman yana tahiyar ƙarshe, sai ya zo ya jira amma ba zai kabbara ba, sai ya yi sallama sai ya sallarsa shi kaɗai.
Eh, shi ma duk yana daga cikin irin wannan. Wai idan mutum ya zo ya samu liman yana tahiyar ƙarshe, ba zai shiga sallar ba, sai ya jira, sai ya tsaya, in ya sallama sai ya kabbara, sai ya sallarsa shi kaɗai. Wannan ya zama wanda aka yi makamun ga ya samu dama ya watsar da ita, ya samu halin da zai shiga cikin jam'i ya samu ladan jam'i, bai yi ba, ya zo ya sallah shi kaɗai. Mutum ya shiga a cikin inda ya samu liman a hay'ar da ya same shi, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'az wanda na ambata muku. Amin. Sannan wannan ya ce idan mutum ya samu tahiyar ƙarshe ko sujada a jam'i, shin ya samu darajar jam'in gaba ɗaya, daraja 27, ko kuma gara mutum ya jira ya yi wani sahun domin kwaɗayin ladan jam'i, ko kuma zai bi wanda ya samu ko da bai samu raka'a ko ɗaya ba, kamar yadda wasu suke yi? Allah ya ƙara man lafiya, amin. To na amsa wannan. Zai shiga, kuma in ya shiga zai shiga, kuma in ya shiga tare da liman zai samu ladan jam'i 27 insha Allah. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam nisan kwana da imani, amin. Tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin gwajin maniyi da ake yi a asibiti? Sannan kuma akwai sharaɗin cewa ba a so maniyin ya wuce a mintuna 30 da fita. Duba da nisan da ke tsakanina da asibitin, sai suka bani zaɓi guda biyu. Na farko suka ce zan iya na je asibitin sai na yi istimna'i don samun maniyin. Na biyu kuma zan iya na kama hotel a nan kusa da asibitin na je da iyalina. Na farko dai istimna'i haramun ne. Istimna'i haramun ne, tunda Allah ta'ala ya ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Istimna'i shine mutum yayi wasa da al'aurarsa har ya fitar da mani. Wannan wanda duk ya yayi, Allah ta'ala ya ce wanda duk ya nemi abin da yake koma bayan wannan shine wato na iyalinsa ko abin da hannunsa ya mallaka, wato kuyanga, to wannan masu ƙetare iyaka ne. Amma abin da yake faruwa na kan cewar yayin da wani mutum ya samu larura ta wajen wato alaƙar saduwa da iyali ko kuma wajen sha'anin neman haihuwa, ana ganin ko akwai wani rauni tare da maniyinsa, saboda haka ana buƙatar sai an yi wato an samu maniyi domin a gwada shi, to wannan sai ya je da matarsa asibitin, in ya so ta masa istimna'i. Ko kuma ya kama hotel din, ai shi kenan dai, amma dai ba dai yayi da kansa ba. Na'am.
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 Wannan ne yake tambayar wai kamar yanzu yadda halin tsaro yake a arewacin Najeriya, wai kamar su 'yan can wai idan suka idar da sallah za su iya sa wani liman ya musu shafa'i da wuturi, ya musu kunuti, daga Facebook.
Wato in sun gama sallar isha sai su sa wani liman ya musu shafa'i da wuturi, ya musu, sannan ya musu kunuti a ciki. To me yasa ba za su yi kunutin a cikin sallar isha ba? Ai ana kunuti a sallar farilla, ita ce ma aula. Amma a cikin shafa'i da wuturi a mayar da ita ta zamanto sunna ba a Ramadan ba, wannan ana jin tsoron zai zamanto sun taho da wata bid'a. Babu laifi a yi jam'i a shafa'i da wuturi, amma kamar yadda Khalil ya faɗa, wato da sharaɗin cewa ba a mayar da shi al'ada ba. Haɗuwa domin yin na sallar nafila a cikin ba a cikin Ramadan ba ya halatta, amma kar ya zamanto wato ana yin mi'adi domin sa, ya zamanto al'ada kuma a rinka bayyana shi a cikin masallatai. In suka yi haka zai zamanto kan cewar sun zo da sun yi bida'a. Saboda haka al'aula ce abin da ya tabbata a cikin sunna, ya tabbata a cikin sunna akan nawazil, abubuwa da suka zo suka addabi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kunuti a sallolin farilla guda biyar baki ɗaya. A wani hadisin aka ce yayi a sallar asuba da yayi a sallar asuba da sallar isha. A wani hadisin yayi a sallar asuba da sallar maghrib.
Saboda haka za a iya yi a salloli guda biyar ga baki ɗaya kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas, a hadisin Abu Huraira kuma a sallar asuba da sallar magariba. Saboda haka wannan shine aula, shi shine za su yi, ba su zo su kirkiro haɗuwa domin shafa'i da wuturi ba a cikin dararen Ramadan ba. A dararen Ramadan wannan sunna ta tabbata da ita daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda sahabbai suka rayar da ita. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da tsawon rai masu albarka, ya kuma baiwa hajiya lafiya tare da sauran musulmi baki ɗaya. Kuma ina baran addu'a a wurin yan uwa akan wani abu na sanya a gaba, to Allah ya biya maka buƙatar ka. Malam, dan Allah muna so a ɗan yi ma yan uwa mata nasiha akan zuwa da yara da suke yi, wanda kuma ba sa tsawatarwa yaran nasu akan abubuwa kamar haka. Suna barin yaran su ƙanana su shiga toilet babu takalmi, ko kuma su yi kashi babu flushing, har ma su ɗauki butoci su caɓa a ciki. Kuma yaran suna rashin ji sosai. Kuma ai ma 'yan uwa mata nasiha akan surutu, musamman ranar Juma'a. Malam, dan Allah a yi ƙoƙari har a ranakun Juma'a a yi musu nasiha akan wannan batu, da kuma duk wanda ba zai iya tsawatar ma da kansa ba akan tsabtace masallaci, ba zai iya tsawatar ma ɗansa ba akan tsabtace masallaci ba, rashin taho, rashin zuwansu shine alkhairi, domin suna ɗebo najasa su kawo cikin masallaci. Gaskiya malam, yan uwa mata da yaran su ƙanana suna ƙazanta sosai. A faɗakar da wannan batu har ranar Juma'a domin tsarkakan masallaci. Allah ya ba mu dacewa duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Afwan malam, da kuma rashin girmama a Ƙur'ani da ake yi, kuma shi ma ba su tsawatarwa 'ya'yansu. To wannan nasiha ce muhimmiya, abinda suka aka gani wannan lallai, wato duk wanda, duk mace in ta zo da yara ta sa ido a kansu, lallai ta sa ido a kansu, musamman wannan abin yaro idan aka ce in yace zai shiga ban ɗaki, kar a bar shi ya tafi shi kadai, in aje a kai shi, aje a kai shi, dan maslahar sauraron karatu ba ta kai maslahar a tsare yaro kan kar ya kawo najasa cikin masallaci ba, da kuma ma a tsare yaro daga cutu, tunda yanzu in ya fita din baka san ma irin wanda suke shigowa cikin masallaci ba, ba a san irin waɗanda suke da mummunan niyya ba, mummunan nufi ba su shigo cikin masallaci domin wani abu, sai tukuna wani abu mummuna ya zo ya faru, ko yaro ya tafi banɗaki an zo ba a gan shi ba, Allah ya kiyaye, hankali kuma ya zo ya tashi. Ita uwa tana zaune ta ce ita karatu take ji, ta riƙe alkur'ani ko ta riƙe littafi, amma bata damu da ɗanta ya tafi banɗaki, bata san abin da zai je ya samu da shi ba. Wannan yana daga cikin kuskure da rashin kulawa. Yaro ɗan ƙanƙani kar a bashi shi shi kaɗai. Wanda kuma aka san kan cewa yana da hankali, to sai a tuna a nuna masa lallai wajibi ne a tsaftace masallaci. Kawo najasa cikin masallaci yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manyan zunubai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam muna gani lokacin da wannan balaraban dajin ya zo ya fitsari a cikin masallaci, yasa aka kawo tulu, yasa aka kawo katon guga na ruwa aka zuba don a tsarkake masallaci. Allah maɗaukakin sarki ya ce masallatai ya yi izinin a ɗaukaka su. Ɗaukaka su shine a tsare su daga cikin ɗaukaka su, tsare su daga najasa. To sannan kuma kamar a yanda yake faɗa a sha'anin girmama Alƙur'ani, wannan ba kawai wajen mata ba ne, har wajen maza. Za ka ga mutum sai ya ajiye Alƙur'ani a gabansa, ko ɗan kursi ɗin nan da aka yi, ɗan katakon nan ba zai ɗora ba. Kuma a cikin wannan wani in ya zo baya kallon gabansa sai ya taka Alƙur'ani. Kaga ka bijirar da Alƙur'ani da a tozarta shi ga wanda bai sani ba. Yanzu wanda ya taka Alƙur'ani bai sani ba, irin damuwar da zai shiga, ya kake ji a cikin zuciyarsa? Kuma kai ne sababi da ka sanya Alƙur'ani a gabanka. Kuma ba wani abu ne, kasala ce. Kana cikin karatun Alƙur'ani, maimakon ka juya ka je ka ajiye shi inda yake, kana ganin in ka juya watakila wani zai zo ya tsaya a sahunka ko makamancin wannan. To wannan bai kamata mutum koyaushe ya tsaya ya rinka duba kiyaye ka'idar Allah, ka'idar shari'a ita ce aula bisa abin da yake kai ranka yake so ko sakewarka ko jin daɗinka. Amma dangane da abin da waɗansu suke faɗa, duk da mai tambayar bai faɗa ba, kan cewa wato iyaye in sun san 'ya'yansu ba za su tsaya su daina surutu ba a cikin masallaci, to su daina zuwa da su masallaci. Wannan mun sha nuna kan cewa wannan kuskure ne. A kyala yara a zo da su masallaci.
Su a ƙyale yara su zo masallaci saboda albarkar da take sauka su ma su samu rabauta. Rahamar da take sauka a majalisin da ake karantar da Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ita ma ta hada da su. Wannan la'alla shine zai zamanto mabudin arzikin su da ba za su taɓe ba har abada. Kuma muna so mu al'ummar mu alkhairi. Amma dangane da hayaniya da ca-ca-ca da mata suke ana cikin sallah, ana cikin karatu, to wannan muna janyo hankalinsu wato su kula su daina wannan, saboda ne na farko akwai idaya, akwai cutarwa ga waɗanda yake masu sallah. Kuma kun san a istighfarin da mala'iku suke yi ma mutanen da ke cikin masallaci bayan an yi sallah baya haɗawa da wanda ya cutar. Malam yuhdith fihi, malam yu'dhi fihi, matsawar bai yi hadath a ciki ba, wato alwalarsa bata karye ba da rihi, kuma matsawar bai cutar ba. To cutarwar ta haɗa cutarwa da irin wannan, da maganganu da hayaniya wadda za ta ɗauke hankalin mutum daga fuskantar abin da ya zo yi a masallacin na jin karatu na Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kaga an zo masallaci don a samu albarka, kuma ya zamanto an mutum ya haramta ma kansa albarka saboda mummunan aikin da ya aikata da tasarrufin da ya yi. Saboda haka lallai a kula, musamman ranar Juma'a. Na'am, a ranar Juma'a lokacin da ake karatun Almuwatta da lokacin da ake karatun Alkur'ani. Na'am.
Ba da lada. Allah ya saka da alheri.
Aka idan zai miƙe almasbuq, idan ya danganta, idan almasbuq ya zo, idan raka'a ɗaya ya samu, idan raka'a ɗaya kawai ya samu, in ya tashi miƙewa ba zai yi kabbara ba, zai miƙe ne, domin kabbarar da ya ta zaman tahiya ita ce kabbararsa ta tsayuwa, tunda ba wajen zama ba ne, wajen miƙewa ne. Saboda haka in ya tashi zai zo raka'a ta biyu ne, ba zai kabbara ba. Amma in raka'a biyu ya samu ko bai samu raka'a ko ɗaya ba, zai miƙe zuwa ga raka'a ta uku in raka'a biyu ya samu, ko zai miƙe zuwa ga raka'a ta farko in bai samu zama ba, to nan zai miƙe da kabbara. To kuma tunda zai miƙe da kabbara, zai ɗaga hannu a cikin wannan hali, domin bigire ne da ake ɗaga hannu. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mahaifan mu Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa da koyaushe yake tare da mu a cikin wannan karatu ta hanyar bibiyan mu ta yanar gizo, iyalansa ba lafiya da kanwarsa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. Malam Sa'idu Alaramma mai jan baki yana fama da mura, shi yasa jiya bai zo ba. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Allah ka sanya shi ka sanya rashin lafiyar murar da ya samu ta zamanto masa kafara. Akwai ma dan uwa Malam Nasiru, shi ma wanda yake zuwa wannan majalisi, ba shi da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Akwai dan uwa Na'ibi, Malam Aminu Na'ibi, yarsa ta fita tun yau ƙarfe 11 ba 12 ba a ganta ba. Muna roƙonka Allah ka dawo da ita. Allah ka kasance tare da ita. Allah ka tsare ta da tsarinka. Allah ka kare ta da kariyarka. Allah ka haɗa ta tare da iyalanta. Allah kamar yadda ka dawo da Annabi Yusuf wajen mahaifinsa Yaqub, Allah ka dawo da ita wajen mahaifanta. Allah muna roƙonka ka yaye mana dukkan abin ki. Akwai ɗan uwa Alhaji Umar Alfen, matar yayansa ta rasu yau da safe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka gafarta mata. Allah ka sanya ta cikin salihan bayi. Allah ka bata aljanna. Allah ka kyauta bayanta. Yara waɗanda suke ƴaƴanmu masu fuskantar jarabawa, Allah ka ba su nasara. Waɗanda suke neman aiki, Allah ka ba su aiki. Akwai daga cikin ƴan uwa mai neman canjin aiki, Allah ka yassare masa. Allah ka ba shi wajen da yake mai albarka. Allah muna roƙonka ka yalwata mana arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka yalwata mana arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka Ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka amintar da mu. Allahumma inna nas'aluka khairar du'a'i wa khairal mas'ala wa khairal falahi wa khairan najah wa khairal thawabi wa khairal amal wa khairal hayati wa khairal mamat wa nas'aluka ad-darajati al-ula min al-janna. Allahumma amin ikhwanana al-musafirin ya rabbal alamin. Allahumma sahibhum fi safar wa akhlifhum fil al wa a'idhum min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahl. اللهم افتح عليهم أبواب فضلك ورزقك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.